الرحيم. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Allah ta'ala yake gaya masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka faɗa ya Rasulullahi, lil ladina kafaru, ga wanda suka kafirce ma Allah, ka Abi Sufyana, kama Abu Sufyanu kamun ya musulunta, wa ashabihi, da sauran abokan shi. Domin ita wannan aya ta sauka ne bayan an gama yaƙin Badar. Ka ce ina su Abu Jahal, da sun tafi wuta, su Walidi duk ana wuta. A wanda suka rage bayan yaƙin Badar, wanda sai lokacin fatahu Makata suka musulunta, irin su Abu Sufyana, to su wannan ayar take tun daga su har ya zuwa ainihin ƙarshen duniya. Shine Allah ta'ala ya ce in yantahu, in suka hannu daga barin kawunci, wa qitalin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka bar yaƙin manzon Allah, to yukfar lahum ma qad salaf, duk abin da ya riga ya wuce an yi masu gafara, min a'malihim, daga ayyukansu, domin al-islam yajibu ma qablahu. Shi musulunci yana yanke duk abin da yake bayan shi. Duk irin laihin kafiri idan ya musulunta, to Allah ta'ala ya mai gafara gaba ɗaya. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi. Sai Allah ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Aga wannan ayar sai ta ƙara bayyana ita wannan ayar, in yantahu to yughfar lahum ma qad salaf. Ko ta sai Allah ce ya qul ya ibadiyal ladzina asrafu, sai ma da aka ma kira su, kamar yadda aka ce qul lil ladzina kafaru nan gurin, can ma qul ya ibadiyal ladzina asrafu, kaga wanda suka yi banna ta ƙarshe. To Allah ta'ala yake ce musu la taqnatu min rahmatillahi, kaku yanke ƙauna daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To shi ma irin wannan duk abin da suka riga suka gabatar daga ayyukansu, shi ma Allah ta'ala zai gafara shi. Amma wa in ya'udu, in kuma suka komo suka ci gaba da yaƙin manzon Allah, to faqad mabassunatul lawalin, al'adar sunnan mutanen farko wata shuɗi ta yi gaba. Ai sunnatu na fihim, sunnan mu akan mutanen farko wace sunna ce? Bil ihlaki, za mu halakar da su. Kaga wannan ya nuna cewa kamar mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Nuhu, Fir'aunu, mutanen Annabi Musa da makamantansu, mutanen Annabi Shu'aibu, irin waɗanda Allah ya halakar da su, to su ne waɗannan al'awwali. An gane ko? Yadda sunnan Allah ta gabata ga mutanen farko ya halakar da waɗancan, to su ma na yanzu waɗanda ke ma manzon Allah wannan abin, Allah ce to wallahi sunnan mutana nan mu ma za mu halakar da su. To kuma da Allah ta'ala ya tashi bai halakar da su ba, ya halakar da su, amma ba irin wancan halakarwa ba. Su wancan halakarwa ce ake istisali gaba ɗaya. Hal tare lahum min baqiya, Kaga baka ganin kingin su, ba a cewa wannan kahurin da ya matsa wa Annabi Nuhu ga jikan shi, ga jikan jikan shi, a gaba ɗayan su aka gaba da su. Amma yanzu zamanin sai na Rasulullahi, duk wanda ka san ya matsa wa manzon Allah, duk wanda ka san kowane ne cikin kafirai, baka da wani hidiwa ne, in dai ka ɗauko Abu Jahal babu kamar shi, to ga ɗan ɗan shi na Ikrimah. Idan in ka ɗauko Khalid ibn Walid, to ga baban shi nan Walid. In ka ɗauko Asi ibn Wa'il, ga ɗan ɗan shi nan Amr bin al-As. In ka ɗauko ainihin Uqbah ibn Abi Mu'ayth, za mu samu ɗin shi ta musul, ta yi ma musul, ta yi hijira, ita ce macen farko ta fara hijira daga Makka take Madina. In ka ɗauko Abu Lahab, za ka samu Subai'a binti Abi Lahab. Duka in ka ɗauko waɗannan duka jigajigan kafiran, babu wanda ɗan shi bai musulunta. To inda manzo Allah ya yi addu'a an halakar da su, da su da ɗiyansu, kuma waɗannan dukan su da suke ainihin ƙaidu hayatin suke cikin rayuwarsu, shi Abu Lahab to da kwai ɗiya shi na yayi, inda da ita da ɗiyan da Abu Lahab da zuri'a shi aka halakas, da Abu Jahal da zuri'a shi aka halakas, da Abu Sufyan da zuri'a shi aka halakas, wa zai musulunta? To Allah ta'ala yana wanzar da ainihin al'umman manzon Allah, bai masu irin wannan azabi ta gaba ɗaya. Qauluhu da ya ce qul lil ladina kafaru, wannan amrun ne lin nabi sallallahu alaihi wasallam an yuballiga al-kuffara ma zukir.
Wannan horo ne ga manzon Allah jira da amincin Allah ya gaya maka horai abin da aka gaya mashi. Qauluhu da ya ce ka Abi Sufyan wa gairihi, inna ma khassahum, nan malam mufassir ya keɓanci waɗannan da ambato shi Imamu Suyuti, la'annahum humul baquna min kufari Makkata, domin su ne suka rage daga kafuran Makka. La'anna al-ayata, domin ita wannan ayar qul lil ladina kafaru nazalat ba'da Badr, ta sauka ne bayan an gama yaƙin Badar. Wa fiha qutila man qutila min sanadidi, ta san kawo a yaƙin Badar ne aka kashe wanda aka kashe daga shugabannin kafirai, sai aka kashe manya-manyan su guda 70. Kaga kan shi wannan ba ƙaramin giɓi ba ne aka yi musu, manya 70, kuma aka kama wasu 70 aka kai da su. Waɗanda aka kama aka ribanto aka sako, sai an karya lagonsu. Duk wani wanda ake cewa wane ne, sai da aka kashe shi yaƙin Badar ko aka kama shi yaƙin Badar. Shi ma Abu Sufyan da kaji ana cewa Abu Sufyan wa ashabihi, shi ma ba a kashe yaƙin Badar da shi ba, ba yaƙin Badar da shi ba. Ai dalilin shi ne aka yaƙin Badar, saboda ya ɗebo kaya daga Sha. Manzo Allah ce to ku zo mu je mu tare shi, mu ƙwace kayan da ya ɗauko maimakon dukiyarmu da kafirai suka danne a Makka. Wannan shine dalilin da yasa aka yi to yaƙin Badar. Shi yasa aka yi to ba tare da wasu makamai ba, aka yi to ba tare da wasu yawan jama'a ba, aka yi to tare da ba tare da wasu dawakai ba, aka yi to kuma ba tare da an yi wata sanarwa gamamma ba. Shi yasa aka samu mutane na kusa kusa, kai ku zo mai ta. To kaga Abu Sufyanu da wanda suka rage bayan shi, to da su wannan aya take wa baqiya man baqiya, wanda ya rage yi kingi, wal hidabu liman baqiya. To wannan bayanin da Allah ke yi to yana tabbata ne ga wanda suka rage daga kafirai. Qaulu da ya ce in yantahu anil kufr, idan suka kame daga barin kafirci, ai bi an yantiqu bi shahadatai, suka yi kalmar shahada, suka shaida ba an bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad Rasulullahi, sadiqin, suna masu gaskiya, kuma musaddiqin, suna masu gaskatawa. Fa kalmatu tauhidi, ai kalmar tauhid sababun, ita ce dalili lintiqalin min diwan al-ashqiya'i ila diwan.
A ita kalmar tauhidi shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, ita ce dalili na intiqali, a ɗauko mutum daga diwani fayil na mutane tababbu da diwanin su'ada a kai shi diwani na masu arziki. Ka haɗi manzon Allah, to ka haɗu daga cikin diwanin tababbu ka koma diwanin masu arziki.
Idan ka san wannan, anna hadha al-fadla liman sabara lahu kufr, wanda ba wannan falalai qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Wannan wanda kafurai wanda suka dandana kafurci da su ake. Kafurin da ya dandana kafurci ya bar kafurci ya dawo musulunci da shi ake. To shine nan Imamu Sawi ke faɗa, yake gaya maka
Fama baluka bima lam yasbiq lahu al-kufru. To ya kake gani ga wanda bai taɓa kafirci ba? Wannan fa kafiri ne shi ke da wannan gasa. To wanda ba kafiri ba, musulmi na asali, za kake tsammani shi? Wa asha mu'mina, kuma ya rayu yana mai imani, wa mata kazalik, ya mutu kamar haka da la ilaha illallah, ya kake tsammani shi? Qala Sunusi, Imamu Sunusi babban malamin tauhidi ne, ya ce fa'alal aqil, ya wajaba ga mai hankali, an yahdura min zikraha, ya yawaita ambatan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mustahdiran lima ihtawat alayhi, yana mai halartu duk abin da la ilaha illallah ta tattaro, min al-ma'ani, ya daga ma'anoni, hatta tamtazija ma'a ma'anaha bilani wa dami, har sai ta cuɗe da ma'anarta da naman jikin shi da jinin jikin shi. Kenan la ilaha illallah ta zauna cikin zuciyar shi, ta samu wurin zama, ta yi samu wannan imtizajin. Fa innahu yara laha min al-asrar wal ajaib, zai ga asrar da abubuwan ban mamaki. Shine ai wanda yake gani, wanda yake yawan faɗin Allah. Kai da bakin ka sai in kila wata musiba ta abu sannan ka ce Allah, ko in kana son wani abu ka ce Allah. Wanda shi kullum cikin faɗin Allah yake, ka haɗa kanka da shi. Shi la ilaha ta yi imtizaji da jinin jikin shi, da naman jikin shi, da ƙashin shi, da jijiyoyin shi, da komai nashi, sai kasance abin da yake gani kai kana iya ganin shi? Ba ka iya ganin shi. To shi ne wannan hazzi, wannan wani irin babban rabo ne, amma ba mai samun sai wanda Allah ke ne da babban rahama. Allah sa mu cikin su wanda suke gani na al'ajari ma la yadkhulu ta hasri, abin da zai iya nisa. Ai wani abu ma idan mutum ya gani ai bai ba. Wannan duka ajaib ne, abubuwan ban mamaki na Allah wanda kuma ba su karewa, ba kuma su da iyaka, kuma ba ka iya masu bigire ka ce daga kaza za su tsaya, ba su da iyaka. Domin yawan karanta la ilaha illallah in samu da imtizaji, to idan shi zai walƙa ganin wasu abubuwa wanda bai wannan abin da gani, domin qulubul awliya la uyun tara ma la yara musiru. Zukatan wani suna da wasu ɗin idanu wanda masu kallo ba su iya ganin su. Kuma rayukansu wa arwahum tajri bi ghairi shakkin, rayukansu za su riƙa ɗai ga ɗairani suna tashi ba kokonto ila ma abu rabbil alamin, saboda sun samu wani mukami na musamman tsakaninsu da Allah. A ƙaunin da ya ce min a amalihim, na daga ayyukansu su ne kawurai, ai as-sayyi'ati, muyagun ayyukansu, wa azamaha al-kufr, mai girman zunubi shine kawurci. Babu abin da ya kai al-ishraku billah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da mutum ya sani na yawan laifi, to babu abin da yake shirka. Na a ƙaunu da ya ce wa in ya'udu wa asal al'aud, abin da ke asalin al'audu ar-ruju'u an shay ba'da talabbusi bihi, komawa akan abu bayan cuɗanya da shi. Da kana cuɗanya da abu kamar kuma ya koma. Wa ina izin kenan fa yakunu ma'ana, abin da ke ma'anar nan gurin da Allah ke cewa wa in ya'udu, ai wa in yartaddu an islam, idan suka yarda ga musulunci ba a talabbusi bihi, bayan da suna cikin musulunci suka bar musulunci, to shi ne ake yin wa in ya'udu. Wa yasiru an yufassara al'audu, yana yiwuwa kuma a fassara al'audu ɗin nan bil istimrari al kufri, ci gaba da kawunci. Qawluhu da Allah ce fa qalma sunnatul awwalin, sunnan mutanen farko ta shuɗe, ai ka adin ga mutanen Adawa, ka san kuma da Allah ya halakar da su, wa Samuda, da mutanen Samudawa, wa qaumi Lutin, da mutanen Annabi Lut, wa gairin da wani su mimman hulifan da aka halakar. In kulta, in ka ce Inna haula qad asabahum al-halakul am, ai waɗannan halaka gaban mata same su. Wa amma ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa mahfuzatun minhu, amma al'umma manzo Allah, Allah ya tsare ta daga gaban ma azaba. Ujiba, sai aka ba da amsa bi anna tashbiha fi mutlaqil halak. Tashbihi ne da aka yi kawai, an yi tashbihi ne kawai ga ainihin mutlaqin halakai kawai. Yadda Allah ya halakar da waɗancan, to su Allah ya halakar da su. Ah, to me halaka? Barin duniya. Fir'auna bai bar duniya ba? Hanya Allah ya bar duniya? To Abu Jahal bai bar duniya ba? An halaka Fir'auna, an halaka Abu Jahal. Haka ai shine nan mutlaqin kawai tashbihi na halaka. Wa in kana ma sabaqa aman wa hadha khasun. Ko da yake abin da ya gabata da su ainihin su Fir'auna da su Adawa da Samudawa abu ne wanda yake amun gamamme, amma wa hadha khasun, shi kuma wannan abu ne wanda yake keɓantacce. Wala aqrabu, malai ce fassara mafi kusa wurin malamai, an yurada bil awwalina, ana nihin awwalin man sabaqa qablahum min auladi ammihim wa aqaribihim, wasu gabata gabanin su daga iyan amminsu da ƴan uwansu na kusa, mimman qutila bi Badrin, wanda aka kashe ga yaƙin Badar. Shi sanya wasu malamai suka fassara wannan faqal marasuntul awwalin. Wannan suntul awwalin din ba ne nan Adawa da Samudawa ba da Fir'auna, a'a, su aka kashe wurin yaƙin Badar, su Abu Jahal, su wane, su Umar yatu, a ainihin su duka ai biyan wasu ne ko. To Allah ce idan muka halakar da su Abu Jahal, kuma za mu halakar da su. Wannan fassara ta bikin da aka yi ma ainihin faƙar maru sun ce lawali a maimakon da Badarin wajibatu faƙar marat sun ce lawali. To jumla ta faƙar marat sun ce lawali ta'alilun ne li mahzufin, ta'alili ne, illantawa ne ga abin shahewa. Wala yasihu lil jawab, bai kasancewa jawabi. Wa taqdiru al jawab fi jawabi in ya'udu, in sun dawo, to nuhlikum kama a halakana da wani, za mu halakar da su kamar yadda muka halakar da mutanen farko wanda suka shuɗe gabanin su. Sai Allah ta'ala ya ce:
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. Allah ta'ala ya ce manzo Allah: wa qatiluhum, ya Rasulullahi, ka yaki kafurai, hatta la takuna fitnatun, har ya kasance ba sauran shirka. Shi ne ma'anar fitina nan wurin, shi ne ma'anar fitina, ba sauran shirka. Wa yakuna ad-din kulluhu lillah, addini gaba ɗaya ya zama Allah kaɗai ake bauta ma, wahdahu wala yu'badu ghayruhu, ba a bauta ma wani Allah. Fa in ta'awu, in sun bar kafircin, to fa inna Allah bima ya'maluna basir, Allah masani ne ga abin da suke aikatawa. Fa yujazihim bihi, Allah ta'ala zai masa sakamako akan abin da suke yi. A ƙaulu da ya ce wa qatiluhum ay al-kufara, ya Rasulullahi, ka yaki kafirai mutlakan suke ba da kaidi ba, kuma wani irin kafirai, mushrikina, shin mushrikai ne, aw ghayrahum, ko ba mushrikai ba. An ce mushrikai kafirin da ke bautar gunki na Yahudawa, an ce ghayrahum Ahlul kitabi, masu da'awar cewa su Attaura kaɗai za su bi, da Nasara masu da'awar cewa su ne gida kaɗai za su bi, su ma ai kafirai ne, amma dai ana ce musu wannan Ahlul kitabi ne. To da su ɗin da Ahlul kitabi ɗin da mushrikan Larabawa, Allah ya ba manzo Allah dama duk ya yaƙe su, kada a raga mu kowa. Qawlu ne ce hatta la takuna fitnatu ai shaukatu, har ya kasance babu wata fitina, ai shine shaukatun kaya. An ce shauka kamar a ce wata matsala da ahli shirki ga ma'abuta kawo shi, ai bi an yanka rubu ra'san, gaba ɗaya su ƙare, alaluba alaluba, a ce gaba ɗaya ba wani kamun su doron ƙasa. Wabila aure da kullum fil Islam, kaji ko su sabka daga layin kawurci su dawo cikin musulunci, ko su iya duk a kashe su. Bi an yahudu, su koma ainihin bi an yu'addul jizyata aw bi an yu'addul jizya, ko a'a Su ce ba za su musulunta ba, amma za su ba da jizya. To in sun ce ba za su musulunta ba amma za su ba da jizya, to ai sun zamo ƙarƙashin musulunci. Sai abin da musulunci ya ce yayi su yi, sai abin da ya ce su bari. Ba su da wani motsi, ba su da iko, ba su da komai. Ko cocinsu ta lalace, sai an ba su dama su yaɗe, in ba ba su dama ba, ba su yaɗe ba. An gano wannan ko? To shine wannan bi dalili qaulihi ta'ala, domin dalilin Allah ke cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, yaƙi wanda suke ainihin ba su ba da gaskiya da Allah, ba su ba da gaskiya da lahira, ila an qala hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, asu sun ba da jizya da hannunsu suna kaskantattu, su kawo jizya a ce ku jira. Yaushe za su kawo jizya? Sai a ce ku zo ƙarfe 8 na safe. An zo ƙarfe 8 na safe sun shigo fada, a ce ku koma can cikin hilin ƙofar ku jira tun 9, 10, 11, 12, 12:30, a ce ku taho. Me kuka zo da shi? Kaza ku aje ku yi da wannan abin sai ka ku an wulaƙanta ba a girma ba, magana ruwan sha ba, magana sannan ku da zuwa ba, magana a gaida gida, duk ba wannan. Ai kaga babu takarimi ko? To shi sa ta Allah ta ce hatta ya dole jizya ta an yi mutum ba wani zai aiko ba ce ga a ba ma da a kowa shi zai kawo kanshi. Kuma in an kawo, wa hum sagirun, wa da alimi wannan lokacin suna abun wulakantawa, a wulakantar da su, abun su kawo ba na gode ba, a gaida gida ba, magana a baku ruwa ko a tsawo lemu a baku ko a tsaye ko a yi muku abincin rana ko a dawa muku ku ci. Yadda kuka zo wahalce, haka za ku koma wahalce. Yadda kuka zo wulakance, haka za ku koma wulakance. Yadda kuka zo kaskantacce, haka za ku koma cikin kaskanci. To shi yasa a rakafar mukallafu bihi ma'khuzun min majmu'il ayatain. Aga abun kallafawa da wannan, to abun ainihin ma'khuzun abun riko ne daga ainihin wannan matatar waɗannan ayoyin guda biyu. Sannan sai Allah ta'ala ke cewa qauluhu.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Na qauluhu ya ce a ta kun sai ce tujada tujada da ya ce ashara bi zalika ila anna kana tamatan, ita kana nan ta ma ce ba na kisa ba. A ainihin wa fitnatu, ita kuma fitnatu nan gun bi rafi, sai a mata ruwa a fa'ila shi ne fa'ilin kana, hatta takuna fitnatun, to nan kana ta mutunci. Qawlu da yake wa yakunu dinu kulluhu lillah, yakunu nan naqisa ce, wa dinu ismuha, walillahi shi kuma lillahi shine labarin tijari da majrur kenan, muta'alliqun bi mahzufin, shi abun yana rataye da abun shahewa shi ne khabar ma labarin ta. Qawlu ce bima kanu ya'malun, alqura'u sab'atu, makarantan qur'ani guda bakwai, alal ya'i sun karanta shi bima kanu ya'malun, at-tahtaniyya sun karanta shi da ya. Wa qara'a Yaqub min al-ashara bi ta al-fawqaniyya, amma Imamu Yaqub shi ya karanta ainihin bima kanu ta'malun. Qawlu ne ce bai jazikum bihi, Allah ta'ala zai muku sakamako billazi ta'malunahu, da abin da kuke aikatawa na khairi in alkhairi ne, wa sharri ko in sharri. A sannan Allah ta'ala yake cewa fa in tawallaw fa'lamu anna Allaha mawliyakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Allah ta'ala ce fa in tawallaw, in sun juya an imani daga bani imani ba, amma su azi ba, amma dai ba su ba da gaskiya da Allah. To fa'lamu, ku sani cewa anna Allah huwa maulakum, anna Allah maulakum, Allah shine mai jibinta al'amari, ai nasirukum, Allah zai taimake ku, wa mutawalli umurakum, Allah shine mai jibinta al'amuranku. To ni'mal maula, ma dalla mai jibinta al'amura shine Allah, huwa shine ainihin a fa'ilin makhsusun da mai shi sa kawo wannan shine damir. Wa ni'mal nasir, ma dalla mai taimako, ai annasir lakum, mai taimako gare ku shine Allah. Qaulun da ya ce fa in tawallaw ay ardu wa lam yamtasilu, suka kawo da kai bai suka hu ga imani ba. Qaulun ce ni'mal maula, hadha sana'u min Allah ala nafsihi, wannan yabo ne daga Allah, Allah ne ya bi zatin shi. Fa huwa hamdu qadimin li qadim, godiya ce ga qadimi akan qadimi. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, anna Allah yansuru al-abda, Allah zai taimaki bawansa, Wa yashkuruhu, kuma Allah zai godiya akan abin da bawan ke aikatawa. Wala yudayyi'uhu, Allah ba zai tozartar da shi ba. Bi latin nasu min al-khalq, saɓani mai taimakon mutane daga cikin halittu. Eh, yanzu in ka shiga tsanani kace wani taimaka man, in yana da iko zai zo ya taimaka, amma wayan mun da zalika nasar, sai maka gori da wannan taimakon ta sai ce ba nan ka je hannun wannan wani ba, waya asaka ni na aso. Aure ya ce huwa ashara da zalika ila anna al-makhsus bil madhi ma'zum, abin da aka ce banta da yabo din abin shayewa ne, shi sa Allah ya ce huwa. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa alamu.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فإن لله فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Allah ta'ala ce wa'lamu, to ku sani, gashi nan za a gaya muku, anna ma ganimtum, duk abin da kuka samu na ganima, akhassun min al-kuffari qahara. Abin da ake ce ma ganima, abin da aka amso wurin kafirai da tsiya, ba abin da aka amso cikin ruwan sanyi ba, shi fai sunan shi. Wannan ma wa afa Allahu ala rasuli, wannan ai fai'i ne Allah ya ba da da manzon shi, wannan baka da ko allura ciki. Amma abin da aka yi gaganiya, aka yi yaƙi, aka yi bige-bige, aka yi sare-sare, aka yi soke-soke, to shi ake ce maganima. Min shay'in, shi yasa Allah ce ko ya yake, ko ya yake, kaka ce a ai ta ganima sai in tana da yawa. A'a, inda za a je yaƙin kahurai ai masu fata-fata, wani musu ya yada hular shi, a tsinci wannan hular, to sunan ta ganima tun. Wannan hular sun ta ganima tun, inda za a kai ta kasuwa a saida, to za a raba kuɗinta, a yadda ma mayaƙa nasu, a yadda ma manzon Allah nasu. To shi sannan Allah ya bai tuge bai sai ce min shay'in, ko ma menene, to fa anna lillahi khumsuhu. To ko ma menene, Allah na da khumsun shi. A kasa biyar a ba Allah, to za ka ba Allah kai mai tunani. Ya murbi bima yasha. Allah ta'ala zai yi umarni da abin da aka bashi. Wani rasul. To wannan khumsin to cikin ne za a ba wa manzon Allah. Wani zul qurba, cikin za a ba wa zul qurba dan uwan manzon Allah na kusa, karabatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, min Bani Hashim wa Bani al-Muttalib. Bani Hashim nan abin da san kai mamaki, shi ma musulmi ne ke tafsiri, ba Shafi'i ne. Shi al'alu bai shi Banu Hashim, Banu Abu Muttalib. Mu ko wurin Maluku Banu Hashim kada gairu Hashimi, banda Muttalib. Shi ko wurin Imamu Shafi'i Banu Hashim, Banu Muttalib. Za mu samu cikin sawi. Shi ko wurin Imamu Abu Hanifa ainihin Alu Aqil, Ala Ja'far, Ala Abbas, Ala Aqil, sai Ala Haris. Inda akwai Haris, shi ne babban ɗan Abu Muttalib. To Haris shi a wurin Banu ainihin sunan Abu Hanifa. Sannan Allah ta'ala ce shi wannan hukuncin da aka ɗauka aka ba Allah, kaga za a kasa shi ga ɗauka a ɗiba ma manzon Allah, a ɗiba ma ɗan uwan manzon Allah na kusa, wal yatama, cikin shi kuma za a ɗiban ma marayu, a tafalul muslimin alladhina halaka aba'uhum wa hum fuqara, yaran mu'minai wanda uwayensu suka rasu kuma ga su talakawa. Amma in yaro baban shi ya rasu ga ya mai kuɗi, da sunan shi timin, amma bai da hakkin ciki, ta yana da kuɗi. Wal masaki, da miskinai, saboda hajat, ma'abuta a bukatoci ne daga musulmai. Wa sabil, da matahi al-munqadi fi safrihi, wanda guzurin shi yake a cikin halin tafiya ne da musulmi daga musulmai, banda kawai shi ma yastahiqu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah shi ke cancanta khumusi wal asnaful arba'at, da wannan ainihin sunfin guda huɗu, alama kana ya kasu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ke kasa shi, min anna li kulli khumsin al khumsa, kowane Kowane ainihin likulli khumsin, likulli amma ana likulli, kowannen su na da khumsal khums, khumsun khumsi. In an ce khumsun khumsi, idan an samu naira miliyan 5, to shi kenan sai a ɗauki miliyan 1, ita ce khums. Sauran miliyan 4 ga mayaƙa. Wannan miliyan 1 da aka ɗauko, ita kuma 200,000, 200,000, 200,000, 200,000 na manzan Allah, 200,000 na Ahlul Baiti, 200,000 na miskinai, 200,000 na ainihin aya da yatimai, 200,000 na ibn sabil. Ta kwa samu khumsun khums. Ya shi sace anna kulli khumsal khums, kowane a bashi khumsun khumsi. Wal akhmasu al arba'atu al baqiyatu lil ganimin. To sauran kuma khumsun wanda aka rage guda huɗu, kamar miliyan 4 na faɗa, su kuma na wanda suka je suka yaƙin ne suka samu ganima. Allah ta'ala ce amma in kuntum amantum billah. Ba mai da wannan sai wanda suka zama sun yi imani da Allah. Fa'alamu zalika, to kusan wannan in yi da imani da Allah, ga da Allah ya ce Allah abin da aka samu. Ma anzalna ala abdina, sannan Allah ta'ala ce da abu wa ma anzalna da abun da muka saukar akan bawa mu, shine manzon Allah ya wancan Allah bil mala'ikati, daga mala'iku. Ai ba kuka da kuka yake ranar Badar, mun sauko da mala'iku. Wal ayat, da abin da muka sauko manzo Allah na ayoyi. Yawmul furqani, ranar raga gaskiya da ƙarya, shine yawmul Badar. Ay yawmul Badar al-fariq bayan al-haqq wal batil, rana ce ta raba gaskiya kuma ta rarraba ƙarya. Yawmul taqal jama'a, Allah ta'ala ce rabbi jama'a guda biyu suka haɗu, ay al-muslimun wal kuffar. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa minhu, yana daga ikon Allah, nasarukum ma'a qillatikum, ya ba ku nasara tare da ƙarancinku, wa kasratihim, su kuma ga su da tarihi. Wannan ikon Allah ne. Eh, amma hankalin mutum bai doka mutum 300 ya kace-kace da mutum 1000, sun ba ku kuwa, amma Allah ya ba ku iko, ya ba ku nasara kansu. To shi yasa Allah ce wallahu ala kulli shay'in qadir. A qawlu ne ce a wa'lamu anna ma ganimtum taqaddama anna al-haqqa anna hadhihi al-ayata mufassilatul aya. Ya gabata abin da ke gaskiya, ita wannan ayi mai rarrabewa ce ga ayar da Allah ya cewa yas'alunaka anil anfal. Ya Rasulullah, suna tambayar game da nafi, daɗi da aka samu na ainihin ganima. Suna tambayar ka da shi ya Rasulullah game da wannan nafalu. A to ita wannan ayi sai ta tafsiri ce to ga yadda ake raba ganima, ga yadda ake raba ganima, ga yadda ake raba. Kaulin ce min shay'in bayanin lima wa nakarahu na Allah ya nakira abu, ya ce ya shurul jalila wal haqira wal sharifa wal wadi'a, dan abu ya ƙunshi in ma dukiya ce mai girma da dukiya ce kaskantatta, da dukiya madaukakiya da dukiya makaskanciya, duka mai ce in shi sa ko allura mutum ya koyi na gari masu ya shiga wuta. Kada mai na ko hancin takalmi mutum ya koyi, in dai na ganima ne, sai ya kai shi cikin wutar jahannama. Eh, saboda ya ba take shi ba ne. Aure bai ce fa anna lillahi khumsahu bi fatahi hamzati, ay ma alhamza nan fata a ce fa anna lillahi khabar li mahzufin wa taqdiru wa hukmuhu anna lillahi, anna khumsahu lillah. Hukuncin shi to ainihin hukuncin shi ya tabbata da Allah. Kauli ce ya murfi bima ya sha, Allah ke umarni a cikin wannan humusi da abin da yake so. Wal khumsu, wa wannan humusi yuqsamu sittata aqsam, za a raba shi kaso shidda. Ismun lillahi, aba Allah, wa yusrafu fil Ka'aba, sai a juyar da shi wurin gyaran Ka'aba. Wal khamsatu aqsamin lin nabi, kaso biyar kuma ga annabi, wa li alihi, da alayen manzon Allah, wal yatama, da miskinai da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabili, da matahi wanda bai da guzuri musulmi. Wa bi zalika qala ba'd al a'immati ghayr al arba'a. To wannan kada a ji an ce an ba Ka'aba, ba fatawar Maliku bace ba, Ko ta Imam Shafi'i ko ta Ahmad bin Hanbal ko ta Abu Hanifa. Sai ce wasu malamai wanda ba arba'a ba haka suka ba da fatawa. Wa amma al-arba'at wa amma al-a'immatu al-arba'a, amma su a'imma arba'a, yace innahu yuqsamu khamsata aqsam faqat, kawai gida da za a kasa da khamsati al-mazkurin, ga guda biyar da aka ambata, wal rasuli wal zul qurba wal yatama wal masakini wa ibn sabil. To me yasa aka ce fa anna lillahi khumsahu? Sai ma ne kawo dalili, yace to zikrullahi, ambatan Allah da aka yi ta'azim saboda girmamawa ne, saboda girmamawa shi sa aka ce fa anna lillahi. Wa za ma kana fi zamani, wannan zamanin manzo Allah aka ce. Wa amma ba'da wafatihi, amma bayan wafatin manzon Allah, to fal khumsin ladhi kana yaqumu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuraqu fi baitil mal. Khumsin manzon Allah da sai aka yi baitul mal, yasrafu fi masalih musulmi, sai a je da shi a cikin masalihul musulmi, wa huwa kawahidun minhu. Haka shi ma baitul mali ya zama ɗaya daga cikin biyar ɗin. Shi baitul mali shi ya tsanya tunda manzo Allah ya rahama, to abin da za a ba manzo Allah a ba baitul mali. Kar a mance da ma ɗan gidan manzo Allah suna da rabon su, Allah ya shi. To tunda shi manzo Allah ya rahama, to nashi a aji. Dama shi manzo Allah in kuɗi na wurin shi nawa ne? Na al'umma ne. To tunda ko ya ce rahama, to aji sai inda al'umma za ta riƙa amfani da su, shine baitul mali din. Da ka a ainihin wa maka wa amma ba'da wafati fal khums allazi kana ya'khudhu min bisri yawm bil wildan wa subu fi masalih muslimina wa qawaid minhum. Wa bi hadha qala Shafi'i, Imam Shafi'i haka ba da fatawa. Wa qala Malik, Malik ya ce a annabi fihi lil imam. Malik ya ce a ba baitul mali za a sa, shugaba shi ne tsaya ya tsokaci wannan dukiya ya za a yi. Wa qala Abu Hanifata, shi ko Abu Hanifa sai ce a'a, saqada sahamuhu wa sahamul qurba bi wafatihi. Sahamu na sayyidina Rasulullahi da sahamu zul qurba ya sara da rasuwa sayyidina Rasulullahi, wa sara kullu lis salatati. Duka waɗannan za a ba salata ɗin nan, su ne wa yatama, masakin, ibn sabil. Wannan shine abin da Abu Hanifa ke akan shi. A ƙaunin da yace min bani Hashim wal Muttalib, hada mazhabu Shafi'i, wannan mazhabin Shafi'i ce. Amma wa inda Malikin al'an Banu Hashim faqat. Shi can cikin duk inda ake yi maganar zakka a ba zai ce gairu Hashimi, gairu Hashimi, gairu Hashimi. Wa inda Abi Hanifata firqun khamsatun. Shi ko Abu Hanifa zai ce a kashi biyar suke su Ahlul Baiti: alu Aliyu, alu Aqili, alu Ja'far, alu Abbas wa alu al-Harith. Su biyar wannan Abu Hanifa. Ƙaunin da ce wal masakini, al-murad bihim ma al fuqara. Dan daga ji an ce ai ba a kawo maganar talakawa ba, waccan ayar sadaka, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini. Nan kuma sai Allah ta'ala ya ce wal masakini, ba kawo fuqara ba. Nan kada ce nan ba fuqara, anan wannan ayar ta shumuli nan miskinan da fuqara da abu ne. Kaulin ce al-munqadi fi safari ibn sabil kenan, wanda ya yanke guzurin shi, yanke a cikin halin shi, ai al-muhtaj, wanda yake mabukaci, walau ganiyan bi baladi, ko da mai arziki ne garin su. Shi yasa shi Ahmad Sani ai ba maliki ne, zaka ji duk karatu mai na malika duk ake tafi walau ganiyan bi baladi. Eh, ko da mai arziki ne garin su, sai dai malamai sun ce sai in yana da abokan mu'amala nan garin wanda zai je wurin su ciwo bashi, in ya koma turo musu tafiyo ya so, to kaga ba a bashi. Eh, illa an yi da man yusallifu, sai ya samu wanda ya ranta mashi. In ya samu musallif wanda ya ranta mashi, ba magana da kuma kuɗin zakka a bashi, ya je ya rancen shi, in ya koma can ya turo musu kuɗin su. Kawai ya ce ai sai ko nabi, ai manzo Allah ya cancance shi, inna ma lam yaqulillah, bai faɗi Allah ba. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam, a shi manzo Allah isharatin nuni ne ila anna zikrallahi, la anna zikra ismillahi li ta'zim.
An kawo ambatan Allah ne kawai nan girmamawa wa tabarruk da neman albarka, kamar huwa ta haƙiƙo, kamar da shi ne abu wanda yake kuma tabbacin malamai. Ƙawun da ya ce min anna da kullum ay min asnafil khamsati, daga wannan sunfin guda biyar kowanne suna da ainihin khumsal khumsi. Ƙaunin cewa ahamasul arba'atu, ahamasu guda huɗu, bayanin da mafhumin qawlihi khamsatu, ainihin bayani ga mafhumin qawlin mutum da ya ce fa anna lillahi khumsahu, kaga za aka sa biyar. Wannan arba'atu akhmasin din su kuma na mayaƙa ne. A ƙaunin da ya ce fa'alamu, ku sani cewa ashara bi zalika yin da wannan ila anna jawab ash-shar'i mahdhufun, jawabin shar'i an shaya shi ne dalalata ma qablahu alayhi, saboda abin da ke gabanin shi ne akan sa. Wal muradu alima zalika, Allah ta'ala ya san haka, ma'al amali, tare da aiki, bi muqtara wa mahukunta wannan, li'anna al-ilma al-mujarrad li samarki da domin ilmi al-mujarrad wanda yake matsaloci ba aiki cikin shi, ai la samarta lahu, bai da wani amfani. Duk ilimin da ba wani aiki a cikin shi, ga ilimi ka yi tari amma ba ka aiki da ilimi, to muke amfani shi bai da wani amfani. To shine wannan ƙaunin ya ce adabun alal adabun a ainihin ana aurifa ne ala billahi, an ya tafi shi ne akan billah, ai alama da ku alama da kulil ba'i, akan abin da ba ta shiga wannan lafzul jalala, shine ainihin lafazin sunan Allah mai girma, shine Allah. Ƙaulu da ya ce min al mala'ikati ilah, bayanin lima, bayani ne gama. Ƙaulun ce al-fariq bain haqq wal batil, shi ainihin yaƙin Badar mai rabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, bi zuhurihi, ta hanyar bayyana gaske, waqtu zahiri, da dai bayyana gaske. Ƙaunin ce wal batil ai bi khumudihi, kaga gaskiya ta guce, wasu halin kuma ta tafi. Ƙaunin da ya ce yawmal taqal jam'ani, badali ne ga yau ga ainihin min yawmil awwal da ya ce ainihin min yawmil awwal can da ya ce, to ya ce yawmal taqal jam'ani, to badali ne ainihin gare shi. A ƙaunin da ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wannan ka tasiri kamar jan geza ne, wanda dalili ma qawluhu, kuma dalili ne ga abin da ke gabanin wannan. Sai Allah ya ce to duk abin da kuka gani dai Allah na da iko ne, kuma Allah ya gabatar da ya zartar da ikon shi, ya ba mu mai nasara kuma ya tabar da kafirai a yaƙin Badar. Na.
إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Sai Allah ya ce ma mu'minai ku tuna a iz antum, lokacin da ku kasance wannan ranar ku mu'minai ka'inuna, kuna tabbace, bil udwatu dunya, ga kwari mafi kusanci da Madina, shine udwa, kwari da ya kusa da Madina, ai al-qurba min Madina, inda kuke kana kun yi kusa da Madina. Wa hiya bi dhamm al-ayn, a ce udwa, wa kasriha, a ce idwa. Yayi al-udwa ko al-idwa janibul wadi, gehen kwari. Qawwa wahum bil udwati al-quswa, su ko suna can kwari mafi nisa da Madina. Wa rakabu, wannan ayar alka'inuna bi makanin asfal minkum, suna nan su kuma ƙarƙashin. Ashe lokacin da ake ta wannan da su kuma su Abu Sufyan suna nan ta ƙarƙashin su, wannan kwarin ta nan suka wuce. Mimma yali albahara, wanda ke daga nan sai ka kama hanyar Bahar Ahmar, wannan Bahar Maliya ɗin da muke cewa. Walau tawatu, Allah ya ce to da alƙawari kuka yi tsakanin ku da mutanen Makka, ai antum wan nafir, da ku da jama'an Makka, liqitali, kuka ce a zo a yaƙi, Allah ya ce la ikhtalaftum fil mi'ad, da sai kun saba. A to mutum 1000 ba yan kaɗan, kuma kowa cikin makami, ko mutum 313, dawakin ku yan kaɗan, ‘yan takuba yan kaɗan, sai dai itace. Ka gaya mai za ku haɗa musu. Shi sa Allah ce wallahi da alƙawari kuka yi da su sai kun saba ba kuma ba. Walakin sai dai istidraki Allah, sai dai jama'a ku Allah ya haɗa ku ga ku ga su bi gairi mi'adi, ba wani alƙawari aka ba za a yi.
Su mutanen Makka sun fito su kare dukiyarsu, shi ko manzon Allah ya fito ya dukiya, ba wanda ya fito dan yaƙi, ba wanda ya fito dan yaƙi. A sai dai su Abu Sufyanu, a su Abu Jahl sun ce kai mu ma isa yi min Badar, mu je mu kakkashe mutanen can. Amma sai suka baro Maka ba da niyyar yaƙi suka fito. Kuma sun da kuka baro Madina ba ku fito da niyyar yaƙi ba. To walakin Allah ya haɗa ku ga kawai li yaqdi Allahu amra, dan Allah ya hukunta wannan al'amari kana mafa'ula, wanda yake abin tabbatarwa fi ilmi, ga sanin Allah. Allah ya san cewa za a haɗu, kuma in kun haɗu kuke da nasara. To Allah zai tabbatar da wannan. Wa huwa nasrul Islami, shi ne Allah ta'ala ya taimaki musulunci, wa mahqul kufri, Allah ya shahe kawuci. To me yasa Allah ya wannan? Sai Allah ce li halaka man halaka.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
To Allah ya wannan ne li halaka man halaka, dan wanda zai kafirce ya kafirce ma Allah an bayyanatin, bayan ya ga aya na bayyana, shine an bayyana, kamar ce da tarka bunna tabaqan an tabaqan, ai da tarka bunna tabaqan ba'da tabaqin. Shi ma li halaka man halaka an bayyana, ai ba'da bayyana. Shi sanan malam ba ce ba'da hujjatin zahira, bayan hujja mabayyana qamat alayhi tabbata da shi, wa hiya nasrul mu'minina, shine taimakon mu'minai ma a killatin da ƙarancin su. Wannan ba karamar aya ba ce, ga kuɗi kaɗan amma ya ba ku, Allah ya ba ku nasara. Wannan hujja ce mabayyana, wanda zai kawo zama kafiri wannan in ka bai musulunta ba, to kafiri ne na hakika. Amma duk mai rabon imani sai ya gane addinin Allah shi ne ɗaukaki, sai ya dawo cikin wannan tare da manzon Allah. Almijeshin kafira kan wannan runduna mai yawa. Wa yahya man hayya an bayyana, kuma wanda zai rayu ya imani, shi kuma rayuwa ta imani an bayyana bayan bayyana hujja mabayyana. Wa inna Allaha la sami'un alim, Allah sami'un ne, mai ji ne ga abin da kuke aikatawa, kuma alimun, Allah masani ne ga ainihin abin da kuke aikatawa. Alhamdulillah, a sai mu kwana, in Allah kai mu sati mai zuwa sai mu ainihin koma cikin sabon shi ita wannan aya da makaranta.